إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟
Allahu akbar.
ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Barakallah.
قال أتعبدون ما تنحتون؟
Kai wauta.
والله خلقكم وما تعملون.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul Hakim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, manya-manyan jagororinmu, musamman mai girma gwamna, mai girma shugaban ƙungiya, da sauran manya-manyan iyayenmu malamai da Allah ya haɗa mu a wannan guri, da sauran al'ummar musulmi da muka taru domin jin maganar Allah da ta manzonsa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To babu shakka abin da ya haɗa mu a nan, mun taru ne domin mu yi wa junanmu nasiha. Mun taru ne domin mu ƙara gargaɗar kanmu, domin mu ƙara ilmantar da junanmu yadda za mu kyautata rayuwa ƙarƙashin inuwar koyarwar addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ya ce addini gaba ɗayan addini nasiha ne, addinin nasiha. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce ƙulna liman, nasiha gawa? Manzon Allah ya ce lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimin wa ammatihim. Waɗannan ɓangarori guda biyar su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi musu nasiha. Farkon wanda manzon Allah ya ambata ya ce addinin musulunci nasiha ne ga Allah. Wataƙila ka ce to yaya kuma za a yi wa Allah nasiha? Za ka faɗi wannan ne wataƙila idan baka duba menene ma'anar kalmar nasiha a larabci. Idan ka ce nasahatul asla mina sham'ati, kun san zuma tana cakuɗe da wannan citan zuma ɗin, wannan abin wanda in an matse shi ruwan zuman zai fita daban shi kuma daban. To in ka matso iya ruwan zalla sai ka ce nasahatul asla mina sham'a, wato ka matse ruwan zuman zallansa ka bar citan shi kadai. Saboda ma'ana kalmar nasiha al-ikhlas, Haƙƙin da yake na Allah ne ka bashi. Haƙƙinka tsakaninka da Allah ka nema, in ya so ya baka, in bai baka ba kuma baka da haƙƙin zanga-zanga. Haƙƙinka tsakaninka da littafin Allah, ka yi masa biyayya, ka bi koyarwar da ya tsara a rayu a kanta, ka bi koyarwar Alƙur'ani tsakaninka da iyaye, tsakaninka da 'ya'ya, tsakaninka da iyali, tsakaninka da mabiya, tsakaninka da sauran abokan hulɗarka. Ka bi tsarin koyarwar Alƙur'ani, wato ainihin ta adalci da kuma sanin ya kamata. To in ka yi wa Alƙur'ani wannan, kana karanta shi, kana tadabburinsa, kana bin koyarwarsa gwargwadon ikonka, kana barin abin da ya ce a bari, to ka yi ma Alƙur'ani nasiha, ma'ana ka yi ikhlasi wajen mu'amalarka da Alƙur'ani mai girma. Sannan wali rasulihi, addinin musulunci nasiha ne ga manzon Allah. Yaya nasiha za ta kasance ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ka yi masa da'a duk abin da ya ba da umarni a yi, kamar yadda ya ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, duk abin da na umarce ku, ku zo da gwargwadon abin da kuke iyawa. Amma abin da na hana ku, babu maganar gwargwadon abin da kake iyawa. Abin da na hana ku, ku bari kawai. Duk abin da na hana ku bari, amma abin da na ce a yi, to ku yi gwargwadon abin da kuke iyawa. Saboda abin da Allah ya ta'ala, saboda rahamarsa, saboda jin kansa, ba zai kallafa maka ya ce yanda manzon Allah ya yi ikhlasi, yanda manzon Allah ya yi imani, duk yanda ya kai sai ka yi sai level ɗinka ya kai wannan baka isa ba. Ka yi gwargwadon naka. Idan wani Allah ya hore masa ya ɗauki kuɗi miliyan 1, miliyan 10, miliyan 100, ya yi aikin musulunci da shi, kai kuma baka da koda miliyan 1, ƙila ma baka da 10,000, sai ka yi kai kuma gwargwadon abin da Allah ya hore maka, to ka yi abin da kake iyawa. Abin da ba a so, kar ka zama baka yi ba gaba ɗaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nasihar ka ga manzon Allah, ka yi ikhlasi wajen mu'amalarka da shi, ka girmama sunnarsa, ka girmama shari'arsa, ka girmama wato danginsa, ka girmama koyarwarsa, ka girmama sahabbansa. Duk kuma abin da ya ce a yi ka yi, wanda ya ce a bari ka bari. To ka yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai nasiha dangane da shugabannin musulmi, waɗanda Allah ya ɗora ma nauyi dangane da al'umma da ke ƙarƙashinsu. Label-label, mutum yana shugaban ƙaramar hukuma ne, yana gwamna ne, yana shugaban ƙasa ne, shugaban ƙungiya ne, ta kowane irin label akwai nauyin shugabanci a kansa. Yana buƙatar kai masa nasiha. To babban nasiha da shugabanni ya zama na wajibi ne a yi musu, a jawo hankalinsu zuwa ga tsoron Allah, a jawo hankalinsu zuwa ga adalci, a jawo hankalinsu zuwa ga tausayi, a jawo hankalinsu zuwa ga abin da zai sa kujerar da Allah ya ba su, Allah ya sa ta zama buraƙar zuwa gidan aljanna ce. Ya zama na Allah ta'ala ya ba su wata dama ne don su yi amfani da ita su gina duniyarsu, su gina lahirarsu. Wannan ita ce nasiha. Alaramma Allah ta'ala yana cewa inna Allah ya amurkum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ya amurukum, lalle haƙiƙa Allah yana ba ku umarni an tu'addul amanati ila ahliha, ku miƙa amanoni zuwa ga ahalinta wanda suka cancance ta, haƙoƙi ku ba da su ga masu. Wa idza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Idan Allah ya maka arziki, ka rufe idanka, ka toshe kunnenka, ka yi abin da iya fahimtarka shine adalci, bai saba wa maganar Allah ba, bai saba wa maganar Allah ba, to ka sauke nauyinka. Shi yasa shi wanda Allah ya ba wa nauyin shugabanci, ba dole ba ne duk abin da zai yi sai ya kawo aya ko ya kawo hadisi. A'a, abin da zai yi din, abin da ake so, kada abin da zai yi ya saba wa aya ko ya saba ma hadisi. Yanzu misali, gwamnati ta ba da umarni a fito aiki ƙarfe 8 misali, in sai an kai ƙarfe 4 sannan a tashi. Ba za ka zo ka ce to a bani aya, ina aya da ta ce a zo aiki ƙarfe 8 ko kuma sai ƙarfe 4 sannan a tashi. A nan ba sai sun ba da aya ba. To kai kawo ayar da aka sabawa. Wace aya aka sabawa da aka ce a zo ƙarfe 8? Wace aya aka sabawa da aka ce a tashi ƙarfe 4? To in babu aya da aka saba, ba wani hadisi da aka sabawa, to Allah ta'ala ya ce dole ne ka yi da'a. Kuma haka za ka ɗauki duk wani umarni da shugabanni za su bayar. Abin da ake so, kada umarnin ya ci karo. Allah ya ce a yi, su kuma su ce kar a yi. Allah ya ce kar a yi, su kuma su ce a yi. A nan ne kawai Allah ta'ala ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Iya ne ya isa alarama. Allah ta'ala ya ce ko ya ku wanda kuka imani, akwai wanda yake jin wannan kiran ba da shi ake ba? Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wanda yake jin wannan kiran bai shafe shi ba ya daga hannu. Duk mun yadda mu aka kira? To Allah ya ce atiullaha, ku yi da'a ga Allah, wa atiur rasula, ku yi da'a ga manzon Allah. Sai kuma ya ce wa ulil amri minkum. Kun ga a wajen ulil amri ba a ce wa ati'u ulil amri ba, kamar yadda aka ce ati'u Allah, aka yi amfani da kalmar ati'u, aka yi amfani da kalmar ati'u wajen bin manzon Allah. Da aka zo kan shugabanni sai aka ce wa ulil amri, saboda su ulil amri ana musu da'a ne akan abin da ya zama da'a ga Allah, akan abin da ya zama da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abu dai na ƙarshe da yake karatun taɓa lashe ne, waɗanda Allah ya baku nauyin shugabanci, Allah subhanahu wata'ala ya baku dama, kuma dama kuna da mutane uku a bayanku. Duk shugaba yana da mutum uku ne a bayansa. Akwai mai binsa tsakaninsa da Allah, shi yana biyayya ne ba tare da ko zai samu ko ba zai samu ba, yana son shugaban ko ya samu ko bai samu ba. In shugaban ya yi kuskure sai ce tsautsaye ne, in shugaban ya yi daidai sai ce dama aikinsa kenan, shi ba ruwansa, biyayya yake tsakaninsa da Allah. Akwai kuma mai bin shugaba dan ɗan abin da yake ganin in bai bi ba zai samu ba, yana bi ne saboda ainihin samun wannan abin da yake nema. Akwai kuma wanda shi abin da zai samu bai dame shi ba, shi dai ya zama wane.
Wato ya zama ko da abin da yake samu bai kai na sauran mutane ba, amma dai biyayyarsa ga shugaban ta ɗaga matsayinsa, ta ɗaga darajarsa, ta ɗaga mukaminsa. To in Allah Ubangiji ya ba da shugabanci, nasiha ta ta ƙarshe ga ainihin shugabanninmu, Allah ya faɗe ta a cikin suratul hajji: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Waɗanda su ne idan Allah ya ba su dama, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su shugabanci, za su tsaya su tabbatar da ana tsaye da sallah. Matakin tsaye da sallah na farko, samar da gurin da za a yi sallar, samar da limamai waɗanda suka cancanci su jagoranci sallah, a tabbatar zakka ta sami kima, ta sami daraja, kamar yadda muna fata Allah ya sa muna raye ko bayan ba mu da rai, ya zama na yanda aka ɗaurewa haraji gindi, aka sama masa ma'aikata, aka sama masa ofisoshi, aka sama masa dokoki, ya zama na zakka ta kai wannan matsayin. An sama wa doka, wato zakka, dokoki yanda in mutum bai ba da haraji ba za a hukunta shi. To wannan harajin da ya zama rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, Allah ya sa muna raye, kuma Allah ya sa gwamnan jihar Bauchi ne zai fara wannan. A yi doka mai ƙarfi ta yadda wanda bai ba da zakka ba ya zama mai laifi a wajen gwamnati, kamar yadda wanda bai baya biyan haraji yake zama mai laifi a wajen ainihin wato gwamnati. Wa amaru bil ma'rufi, duk abin da yake abu ne mai kyau, yaga ana tabbatar da tarbiyya, ana tabbatar da da'a, ana tabbatar da girmama na gaba, ana al'umma ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan bala'i da ya kunno kai na abin da ake ta kuka da shi na tsadar abubuwa, to abin da ya zama na gwamnati ta gane cewa da gangan aka kirkiro matsalar, to ko su waye suka kirkiro, a sawa fuska toka, a taka musu birki. Amma abin da Allah ya kaddara ya zama shine dalilin da ya jawo ainihin wato tsada ta faru, to wannan Allah ne mai daga da farashi, Allah ne mai ainihin wato sauke farashi. Muna fata, muna kuma roƙon Allah, Allah ya ba wa jagororinmu ikon wato abin da zai tabbatar da sauƙi ga al'umma, ya zama Allah ya kawo mana rahama, ya zama Allah ya kawo mana wato ainihin sauƙi, ta yadda da ku da kuke jagorantar mu da mu da muke biyayya ana wa juna addu'o'i na alkhairi. Irin hidimomi da ake wa addini tun kafin a samu wannan matsayi da ake kai, da kuma har yanzu ba a daina ba, Allah ya tsarkake zuciya a ci gaba da yi. Allah kuma ya karɓa ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Muna fata yadda Allah ya tara mu a nan lafiya, Allah ya sa mu koma gida lafiya. A ƙarshe, nasiha ga sauran musulmi: mu